النبيين وإمام المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya ga Allah madaukakin sarki, wannan majalisi mai albarka a cikin ɗakin Allah mai daraja, kuma karatu na Alƙur'ani ashraful ulum wa ajalluha, wanda babban yayana Sheikh Abu Abdulrahman Ahmad Tijjani Guruntum yake gabatarwa, hafizahullahu ta'ala. Na kawo ziyara ne saboda ƙauna da kuma ƙaruwa. Ƙauna da Allah ya sanya a zuciyata dangane da wannan bawan Allah, ahsibuhu min ahli alkhairi wallahu hasibu. Da kuma ni ma in zo in zauna in ƙaru. Mun fita da Malam Shitu yau da yake bana da karatu, na yi waya da Dr. Ashir ya ce mun zai zo nan. Sai na yanke hukunci ni ma zan zo nan, na ce wa Malam Shitu ka zo mu je mu sha hikimomi. Waɗannan hikimomi da Allah ya ba wa Malam Ahmad Tijjani yana daga cikin abin da yake kusanto da nassoshi gare ka, sai ka ji cewa da gaske nassin da kai yake magana. Idan ka ɗauki gundarin nassi ka karanta ba tare da an kusato da shi daga gare ka ta hanyar misalai ba, sai ka ga kamar da wani ake yi. Akwai misalai da yawa da Allah ya buga waɗanda mutum zai karanta ba dole ya gane su ba. Amma in ka samu wanda Allah ba shi hikima ta zance, idan ya buga maka wani misali sai ka gane lallai da gaske da kai ake yi. To yana daga cikin baiwa da Allah ya yi wa Malam Ahmad, basira ta isar da saƙo da kuma baiwa ta hikima wajen buga misalai. A ɗan shigowa ta ɗin da ni ban san misalai nawa aka buga ba. Ɗazu ɗazun nan nake jin daɗi da na ganka da ta malam kana bayani akan falalan gemu. Malam kace wanda yake da gemu ya fi kyau, sai na dube ka nace malam ya gudu. Amma na ga malam ya ɗan yi shiru da akwai wani abin da zai faɗa. Malam Allah ya maka albarka.
Amin tare da kai malam, amin.
Allah ya albarkaci iyalanka.
Amin, amin.
Allah ya albarkaci zuriyarka.
Amin, amin.
Allah ya baka tsawon kwana mai amfani.
Amin, amin.
Allah ya sa mu daɗe muna amfana da kai, kuma kai ma ka daɗe kana amfanuwa da al'umma.
Amin, amin. Amin.
Wannan al'umma tamu malam, dole ne mu yi wa juna nasiha. Wannan al'umma tamu malam, Allah ya cusa mata ƙauna akan son malaman sunna. Dole ne mu yi wa juna nasiha akan mu riƙe wannan al'umma a matsayin amana. Waɗannan bayan Allah suna ƙaunar mu saboda Allah ne. Ba suna ƙaunar mu saboda mu ba, ba suna ƙaunar mu saboda wani abu namu ba, suna ƙaunar mu ne saboda Allah. Duk lokacin da muke gaya musu wani abu, mu tabbatar da cewa mun tace saƙon Allah muke gaya musu. Malam, da yardar Allah muna kan tafarki mai kyau.
Allah ya alhamdulillah.
Wannan tafarki na da'awa babu wani tafarki da ya fi shi.
Allahu akbar.
Malam, mun riƙo da wannan hanya, da yardar Allah za mu kai gaci.
Alhamdulillah. Allah ya
Kuma mu yi haƙuri. A cikin wannan harka akwai abubuwa da yawa da kafin ni sanin su. Akwai jarabawa daga Allah kai tsaye, akwai jarabawa da Allah zai iya maka ba kai tsaye ba ta fuskokin mutane ko a cikin iyalanka ko daga sama ko daga ƙasa ko baya ko gaba ko dama ko hagu. Irin wannan haƙuri da juriya shine abin da dukkan masu da'awa suka gada a wurin annabawa. Annabawa haƙuri suka yi har suka kai abin da suka kai. Inda ƙalubale yana iya sa mutum ya watsar, da wannan saƙo bai isa zuwa gare mu ba. Magabatanmu sun yi haƙuri, magabatanmu sun sadaukar. Kullum sai dai mu ɗauki littattafansu mu karanta.
Wahalhalun da su suka sha, mu ba ma shan irin sa a yanzu.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Dole ne mu ƙara haƙuri. Wannan da'awa, gafarta malam, ita ce hanyar mu, kuma ita ce tsirar mu.
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Yanda Allah ya sa al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suke karɓar saƙon da muke gaya musu, mu gode wa Allah akan wannan. Sannan mu ƙara yi wa kanmu faɗa akan mu ƙara nutsuwa iya gwargwadon abin da za mu iya, mu yi aiki da abin da muke karantawa, muke kuma karantar da mutane. Sannan kuma mu ƙara yi wa kanmu faɗa da nasiha ta yadda za mu riƙa gaya wa mutane abin da suke buƙata, ba abin da suke so ba. Mutane a matsayinsu na almajirai a gare mu suna buƙatar jin abubuwan da ta yi mu mun fi su sani suna buƙatar wannan, amma su akwai abin da suke so su ji. Mu ƙara daurewa da zuciyarmu akan wannan, malam, da yardar Allah za mu kai gaci.
Insha Allah, insha Allah.
Kuma Allah yana son wannan aiki, malam. A yi haƙuri, a ci gaba, a zauna a karantar da mutane addini. Wani lokaci za ka karanta wani abu, wallahi baka san inda Allah zai kai shi ba. Irin wannan ƙananan video clips ɗin, wani lokaci in ka ji wani yana gaya maka, sai ka manta ma yaushe ka faɗi wata magana.
Haka ne? Haka ne.
Kuma damar da yanzu Allah ya ba mu dama ce wanda ko lokacin annabawa ba su samu irin ta ba. Lokaci ɗaya za ka yi magana, a yanzu da kake magana nan mutum dubu nawa suke kallon ka. Duk wani annabi an ba shi dama ya yi magana da waɗanda suke wurinsa ne a gabansa, sai dai ya ce musu ballighu anni, ku isar daga gare ni wani ya ji.
Allahu akbar.
Ya ce li yuballighi al-hadiru minkum al-ghaib, wanda yake nan ya isar wa na gaba. Amma kan yanzu baka buƙatar waɗannan su je su gaya wani, kana faɗan suna nan, wasu kuma a can suna ji. Akwai ta magana ta hikima da Dr. Ashim ya taɓa faɗa da har yanzu ba zan manta da ita ba. Yake cewa a cikin magabata wani zai tashi ya yi tafiya ta watanni akan hadisi ɗaya. Ya je ya samo hadisin, yana hanya ta yiwu ya mutu, bai ma samu ya karantar da hadisi ɗayan ba. Yanzu malam, hadisai nawa ka karantar a rayuwarka?
Allahu akbar.
Ayoyi nawa ka karantar? Sau nawa ka faɗi sunan Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aka karɓa?
Allahu akbar. Allahu akbar.
Mutum nawa, idan Allah ya shiryar da mutum ɗaya ta hanyar ka, ya ladar ka take? Mutum nawa suka shiryu saboda kai? Kullum a rayuwarka sai ka zo ya kira ka ya ce maka, malam mun gode, na ji kayi nasiha akan kaza, malam na daina, malam na ji ka ce ayi kaza, malam na fara, malam a sanadiyar jin wa'azinka na yi kaza, na yi kaza, na yi kaza. Irin waɗannan aka tara package ɗin na malam, wallahi ba wanda zai iya biya a kansa sai Allah.
Allah ya
Malam, Allah ya karɓi wannan aiki.
Amin, amin.
Allah ya dawwamar da mu akan wannan aiki, kuma Allah ya ƙara sanya mana albarka.
Amin, amin, amin. Amin, amin, amin.
Ku kuma nasiha ta gare ku don Allah, kamar yadda na sha faɗa, ba abin da muke buƙata a wurin ku kamar yawan addu'a da neman Allah Maɗaukakin sarki ya shirya da mu. Duk abin da muke faɗa ɗin nan za a zo a warware shi, sai Allah ya tambaye mu mu kafin ya tambaye ku.
Allahu akbar.
Shin abin da ka gaya wa mutane kai ma ka yi? Duk abin da muke gaya muku, wallahi hujja ce a kanmu idan mu ba mu yi aiki da shi ba. Shi yasa mu mun fi zama abin tausayi sama da ku. Za a tambaye ka ne da iya abin da ka ji wanda ka sani. Amma malami sai an tambaye shi yawan ya koyar ɗin. Idan baka koyar ba masifa, in ka koyar da abin da kai baka aiki da shi kuma bala'i. Idan baka koyar ba, Allah ya ce ya ɗauki alkawari da kai cewa abin da ya sanar da kai la tubayyinunnahu lin-nasi wa la taktumuna.
La ilaha illallah.
Ka koyar. Idan kuma ka koyar, sai ce to ai na yi alkawari da kai akan duk abin da ka faɗa kai ma ka yi aiki da shi. Na ce lima taquluna ma la taf'alun. Na ce ata'muruna an-nasa bil birri wa tansawna anfusakum. Baka kai kayi aiki da abin da ka faɗa. Wannan shine abin da yake kan malamai. Shi yasa duk malami wallahi ku ji tausayinsa kuma ku yi masa addu'a. Haƙiƙa masu karantarwa, masu da'awa suna buƙatar addu'a ta kowace fuska.
Saboda ba wanda zai iya datar da su sai Allah.
Allahu akbar.
Datarwa akan su faɗi daidai, datarwa akan abin da suka faɗa daidai ɗin Allah ya karɓa ya isar da shi ya yi amfani, datarwa ta fuskar su ma su samu su yi aiki da shi. Allah ya karɓa mana, Allah ya gafarta mana na daidai, Allah ya gafarta mana na kuskure ya kuma karɓa mana na daidai. Sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam, Allah ya saka da alkhairi. Allah ya saka dan aljanna ne. Allah ya saka da alkhairi. Yan uwa, kun ji sako da malam ya ba mu. Waɗannan saƙonni saƙonni ne masu nauyi ga duk wani mai hankali. E ba mu da wata riba kamar yadda malam ya ambata, face abin da muka ji ko muka karanta mu yi aiki da shi. Abin da muka ji muka karanta mu yi aiki da shi. Malam, Allah ya saka da alkhairi. Allah ya saka da alkhairi. Wannan zuwan ta zama farar tafiya. Mun gode, mun gode, mun gode. Allah ya saka da alkhairi. Allah kuma ya baka ikon irin waɗannan ziyara akai-akai. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka.